Nijar ta kama shahararren ɗan ta'addan nan wanda ake nema ruwa a jallo, wato Alasan, wani buzu wanda ya yi fice a kafofin yaɗa labarai akan kiraye-kiraye da kuma tada tarzoma da ƙoƙarin raba kan al'umma da yake yi na ƙasar jamhuriyar Nijar. Kafin mu sa muku, ku saurari saƙon ministan zaman lafiya. Daga bisani sai mu sanya muku bidiyon a ƙarshen labari. Kar a manta da danna subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo a wannan tasha tamu ta Zinder TV Benz Cards. A sha kallo lafiya, labarai guda biyu ne, kar ku mance.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yan uwa, barka da warhaka. Daga naku ne da kullum ɗan ku mai son zama lahiya, Peace Ambassador ko in ce ambassadeur de paix, jakadan zama lahiya. Yau wannan bidiyon zan yi ta akan karkara, ƴan uwanmu na karkara, musamman game da abin da muke fuskanta wanda muke kira damana. Voilà. Donc ina son da Allah wannan bidiyon duk wanda ya same ta ya samu ya yi sharing ɗinta, ya yi partager ta cikin group WhatsApp, Instagram, Twitter, saboda saƙon ya samu ya isa duk inda muke buƙata. Kuma wanda suka bani saƙon san cewa sun bani saƙo, kuma na isar da shi a matsayina na ɗan gwagwarmaya. Voilà. Alhamdulillah, mun gode ma Allah, ga mu mun fuskanci damana. Sa'an nan kuma Nijar tana cikin wani lokaci na gwagwarmaya, masha Allah. Muna roƙo ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ba mu nasara, Allah ya kare ƙasanmu, ya ba mu damuna mai albarka. Abin da zan magana akan shine wa mutanenmu na karkara, ƴan uwanmu na karkara. Mu mutanen karkara ba mu da wani abu da ya wuce mana noma, ba mu da shi. Ba mu da wani abu da ya wuce mana gona, ba mu da shi. Idan ka tafi yau ka shiga karkara, in ka iske mutum 100, a cikin wannan mutum 100, 99 dukkansu ba su da wata activity da ta wuce noma. Voilà. Shi yasa daga an yi hadarin farko, abu na farko za ka iske abin tausayi. Cikin mutanen karkara akwai wanda ƙoƙari yake shi dai ya samu ya ajiye wannan irin na shibka. Daga an yi hadarin farko, daga an yi shi, wani bai wuce tiya 10, wani tiya 5, wani tiya 3, wani tiya 1 gare shi ma. Daga an yi hadarin farko, wannan abin da suka aje shi za su ɗauka su je su shibke shi. Idan aka shibke wannan abin, to za a dawo kuma a shiga gwagwarmayar ta ganin cewa ya za a yi a nome wannan abin. A Hausawa kan cewa da ruwan ciki aka hiddo na rijiya. Wannan lokaci, lokaci ne wanda muke kira soudure. Saison de soudure. Voilà. Yau gwamnati alhamdulillah ta jima, waga gwamnatin tana abin da muke kira prix modéré. Ɗazu cikin muhawarar da muke wani ya nuna min cewa tun Mars aka fara. Mars. Alhamdulillah, abin da ake kira prix modéré a Faransance, gwamnati za ta je ta sayo abinci ko mun tsada shi, sa'an nan sai ta zo ta karya mishi farashi, ta saida ma talakawa shi, saboda mi? Talakawa su amfana. Alhamdulillah, Allah ka ƙara ma gwamnatin mu kuzari. Allah ka ƙara ma talakawan mu haƙuri, Allah ka sa mu dace. Wato nan ina kira da babban murya ga gwamnati. Gwamnati ta yi ƙoƙari, wannan ƙoƙarin da take yi, ta ƙara ƙoƙarin bisa 100 bisa 100. Ta ƙara ƙoƙarin fiye da wanda aka saba yin shi, saboda lokaci ne mai wuya. Wannan wata 3, wata 3 ne wanda gaskiya za ka ji so da kasan wata 9 ga mutanen karkara. Tunda ya ɗauki abin da gare shi, ya je ya shibke shi. Yanzu ya za a noman wannan abin? Shi ma wata ayar tambaya ce. To don haka ina kira ga gwamnati da babban murya su yi ƙoƙari a wanga wata 3 a samu wata alternative, wani canal wanda duk wani abu da aka yi da sunan talaka, to il faut que talakan ya san cewa wannan abin ya isa gare shi. Hausawa kan cewa an jima ana ruwa, ƙasa na shanyewa. Prix modéré shekaru sun kai 60 ake yin shi. Alhamdulillah, akwai wani zamani da Tanja yayi, mutane sun amfana da shi. Wanga da aka fara, Allah ya sa an ɗauki sabon délégué délégué. Délégué administrateur, ina kira gare ku, ku yi ƙoƙari amanar da Allah ya hauda muku da shugaban ƙasa da ya zaɓe ku ya maida ku délégué, ku tabbatar cewa wannan saƙon da aka baku na talaka ku isar da shi. Talaka su san cewa kai an kawo délégué sabi. Talaka su san cewa lalle kiɗin ya canza, shi yasa rawa ta canza. Kenan duk abin da ya kamata a ce na talakan ya iso, a yi ƙoƙari talakan nan ya same shi. Wannan prix modéré da ake, a yi ƙoƙari a tabbatar cewa ya isa sako-sako, lungu-lungu zuwa ga talakawan da ya sa gwamnati ta ƙirƙiro wannan fasaha ta cewa prix modéré.
Wanga shine abin da nake son yi magana akan shi. Wallahi babu abin da ya kai wannan wata ukun wahala. Gwamnati tana ƙoƙari, ina kira ga 'yan ƙasa su yi haƙuri kuma insha Allahu ta'ala nasarar mu tana kusa. Nasara tana kusa. Da haka gwamnati za ta yi tsaitsayin daka muke fata, kuma mun san cewa za ta yi insha Allah ta'ala, saboda a samu a rage matalaka wannan raɗaɗin na wata 3. Wanda ya zo ya sa tiya 10, shin ya zai ƙoƙarin ya yi wannan noman wanda har zai kai shi a kaka? Allah Ubangiji ka sa mu samu damuna mai albarka. Allah ka taimaki ƙasanmu, ka ba mu zaman lahiya, ka ba mu arziki da wadata. Allah ka taimaki Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Babban labari, gwamnatin CNSP ta kama Alhassan. Yanzu muke samun labari akan cewa Alhassan ya shiga hannu bayan kiraye-kirayen da matasa suke ta yi akan cewa a kama shi bisa ayyukan da ya yi na tada tarzoma da kuma raba kan al'ummar Nijar. Awa 15 ba a yi ba da fara wannan kiraye-kirayen da matasa suke ta yi a saman réseaux sociaux cikin kafa ta TikTok, wanda matasa suke ta kira akan cewa a kama Alhassan bisa zargin shi da raba kan al'umma da yake ƙoƙarin yi tsakanin Hausawa da Fulani da kuma Buzaye. Hakan ya sanya gwamnatin CNSP ta gaggauta ɗaukan mataki a kan shi. Biyo bayan wani bidiyo da ya kai na kan da ya saki na kan cewa gwamnatin CNSP, sojojin ƙasar ta Nijar sun kashe wasu bayan Allah wanda basu ji basu gani ba, inda ya kazafi ya karya akan wannan labari. Hakan ya sanya CNSP ta ɗauki hukunci cikin gaugawa. Yanzu a haka yana gidan ɗan Kande, kuma nan da ɗan ƙaramin lokaci za a gabatar da shi a gaban kotu. Kafin zuwa nan zai ɗan tattaɓa gabza a gidan maza, a gidan ɗan Kande. Kai iya wuya muna sara ma sojojin wannan. Wallahi suna aiki ba su da sanyi, don wanda ya kamata a kama cikin ƙanƙanin lokaci kaɗai yake shiga hannu. Su ma wannan 'yan banzan munafukai wanda suka tsere wasu ƙasashe, muna kyautata zaton insha Allah za a bi su har inda suke a kamo su, domin akwai dokokin da suke ba mu ƙasa dama ta shiga wata ƙasa ta kamo mai laifi matuƙar an cike takardu. Insha Allah nan da ɗan ƙaramin lokaci muna kyautata zaton CNSP za ta cike takardu akan ta bi ƙasashe tana kamo wannan shegu munafukan wannan. Iya wuya muna tare da ku, le militaire du Niger.